Tarƙashi hanya ɗaya tak da ya kamata mu bi wato a ƙasar Nijar don bunƙasa tsaro wato a ƙasan. To mai sauraro, ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka ji mu ɗauke da wannan cikakken rahoto namu na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonninmu cikin sauƙi. Da zarar mun ɗaura shi a manhajar mu na YouTube, zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. A yau dai za mu yi magana ne wato game da yanda ya kamata manyanmu, ko in ce shugaban ƙasanmu Janar Abdurrahman Tchiani, yanda ya kamata a yi wato don bunƙasa harkan tsaro wato a ƙasan. Duba da wasu abubuwa da suke ta faruwa kala-kala, na yau daban na gobe daban, wanda kuma hakan yana da alaƙa da ƙoƙarin yanda ya kamata a yi yunƙurin a ga an gyara shi wannan harkan tsaron. Saboda ya zamanta a ce ƙasar Nijar mun ƙara samun tsaro, duk da dai akwai kuma babu inda ba a buƙatan ƙari. Muna fatan Allah ya ƙara kare mana sojojinmu a duk inda suke, ya kuma ƙara sa mana albarka a ƙasarmu. Wato waɗannan dalilan da ya ja hankalinmu har muka fito za mu ɗan yi tsegumi ko in ce tsokaci a kan shi wannan magana yanda za a yi ƙoƙari a ƙara bunƙasa harkar tsaro shine, da yawa za ka ga 'yan uwanmu matasa sun fita sun tafi wasu ƙasashe suna yawo don neman abin da za su ci, su taimaki kansu, su riƙe iyalansu da matansu. To kuma sai ya zamanta ba wai sai ya zamanta kuma ya kamata a ce muna da wadatattun sojoji a ƙasanmu. To kun ga su waɗannan matasan da suke fita suke tafiya can neman abin yi, to me yasa ba za a ɗauko su ba a mai da su su zama sojin ƙasar Nijar? Tunda yanzu mai mulkan ƙasan ma gaba ɗaya soja ne, ba wai civilian ba ne, wato ba farar hula ba ce. Kun ga ya kamata a ce muna da ƙarin experience na ƙara samun sojoji, wanda a hakan kuma za a iya ɗaukan wasu a fita da su su tafi zuwa kwasa-kwasai, tunda kowa za a ɗauke shi ne da yanayin yanda yake, yanda basiransa da kuma iliminsa. Akwai technologies da muke ƙara samu kullum, sababbi suna ƙara yaɗuwa. To wannan wani za ka ga an ɗauke shi da takardar cewa ƙila ko ya iya tuƙin mota, ko ya iya aikin plumbing, ko ya iya aikin wiring. Ga dai abubuwa nan kala-kala, wanda kuma mun san gidan sojoji ana ɗaukan su da irin wannan abubuwan kala-kala, wanda ko da ka shiga cikin gidan kai soja ne, amma kuma akwai wani abu da kake gudanarwa na wani sana'a da ka iya wanda kake yin shi. To kun ga duka muna da irin waɗannan samarin da za su iya yin wannan al'amari. To kun ga ashe ya kamata a ce a zauna a yi tunani a ga su waɗannan mutanen ina ya dace a sa su, tunda dai muna da su samarin nan ba ma kaɗan ba. Kuma muna da waɗannan damarmakin, duba da yanzu shugaban ƙasanmu soja ne. Muna da damar da za a ɗauko mutane a shigar da su aikin soja don su ma su ci gaba da yin ma ƙasa hidima. Yanzu ku duba ƙasar Najeriya ku gani. Duk wata 6 ake ƙara ɗaukan sojoji. Duk wata 6 za a ɗauka sojoji 3,000 ko 4,000. To da me Najeriya ta fi mu? Ba ta fi mu da komai ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.